Me amfani, me falalar wannan ilimin? Falalar ilimi na da alaƙa ne da wanda kake magana a kansa. Wannan ilimin akan wa yake magana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abinda ko kake magana akan manzon Allah ya kai makura. Waye ya fara kirkirar wannan ilimin? Waye ya fara kirkirar wannan ilimin? Wannan muna bayani saboda yawanci in dakata don su ga kamar ba su zo da wuri ba, sa ba su zama, saboda idan muka shiga mun shiga kenan insha Allah. Waye kirkiro wannan ilimin? Wannan ilimin tun lokacin sahabbai aka fara shi ɗaya bayan ɗaya, yana karuwa yana karuwa har ya cika. Bayan ya cika sannan kuma ya ci gaba da wato yaɗo har zuwa wannan lokacin namu. Ba zan yi dogon bayani akan wannan abubuwan ba saboda ilimin hadisi kamar yadda kuka sani faɗi ne da shi. Wannan gutsire ɗan ƙanƙani a cikin ɓangaren faɗinsa da za a yi magana a kai. Saboda haka wanda ya fara amma rubuta littafi keɓantacce a kansa shine Abu Muhammad Abdurrahman ibn Khallad Arrama Hurmuzi, a cikin littafinsa Al-Muhaddith Al-Fasil, wanda ya fara rubuta shi kuma ya mutu shekara 364. Kaga a karni na huɗu kenan. A karni na huɗu aka fara rubuta littafi akan wannan. Bayan shi ya rubuta, Allah ya mar rahama, sai zamanto Alqadi Iyad ko kafinsa Abu Abdullah Al-Hakim mai Mustadrak, shi ma ya rubuta littafinsa Ma'rifatu Ulumul Hadith. Sannan bayansa aka samu Alqadi Iyad, shi ma ya rubuta littafinsa. Bayansa aka samu Abu Nu'aym, wannan babban malamin Al-Asbahani mai Hilyatul Auliya, shi ma ya rubuta Al-Mustakhraj. To waɗannan littattafan ka tattara su gaba ɗaya za ga cewa yawanci ba a fita daga ciki ba. To amma sai aka samu wani malami wanda ya zo a karni na biyar, wani hamshaki, shine ake kiransa Al-Khatib al-Baghdadi. Shi kuma dukkan ilimin sai da ya karaɗe gaba ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Duk wani nau'i da za mu faɗa a mu ce akwai sahih, ya yi rubutu daban a kansa, kaza ya rubuta, kowane ɓangare sai da ya rubuta littafi daban a kansa. Amma yana da littafi kuma gaba ɗaya wanda yawancin musala na koma wajensa, shine ya rubuta Alkifaya fi Qawaninin Ruwaya. Sai rubuta wannan littafin. To sannan kuma a ladubban karatun hadisi da tsarin yadda ya karanta hadisi, sai zai rubuta wani littafin Aljami da Adabin Rawi wa Akhlaqis Sami. Sai rubuta littafi shi ma akan wannan. Wanda dan mu dan ji dan tarihi ne kaɗan, mu san cewa ba wai haka kawai suka zo suka zauna suka yi. Bayan tafiya ta yi tafiya, shine aka samu Abu Uthman Ash-Shahrazuri, wanda aka fi sanin sa Ibn Salah, ya zo ya rubuta littafinsa Ulumul Hadith, wanda aka fi sanin sa Muqaddimatu Ibn Salah. Wannan Muqaddimatu Ibn Salah sai ya zamanto sai ya tankaɗe ya rairaye, saboda abin da yawa ya za ya dawo maka da shi ɗan kaɗan, tankaɗe ya rairaye shi ne ya fitar maka da shi wannan Ulumul Hadith ɗin nasa wanda ake kiransa Muqaddimatu Ibn Salah. Shine kuma kowa sai kuma ya dukufa a kansa, domin malami ne na hadisi, malami ne na usul, malami ne sosai, sai ya zamanto ya tace. Kuma wannan ilimin da asalinsa a cikin usulul fiqh yake, sai ya zamanto sai ya ballo daga cikin usulul fiqh. Ya samu waɗansu matsalolin da yawa za ga sun koma cikin usul. Idan ma mun zo waɗansu za mu ce musu ba mu da buƙatar su, saboda ba su da alaƙa da sanadi da matani, waɗansu musu ne na usul ɗin. To amma asalinsa daga can yake. To bayan shi Ibn Salah ya zo, to daga nan kuma karnin da ya biyo bayansa, karni na bakwai, sai zamanto wannan littafin nasa da Ibn Hajar yake cewa baya yake cewa littafan hadisi kad kathurat, sun yawaita, bayan Ibn Salah suka yawaita. Wa busitat, an yalwata su, manufa an yi sharhin su, an faɗaɗa sharhi a kansu, akan littafin Ibn Salah yawanci aka yi. In ka ga sharhi da faɗaɗawa akan littafin Ibn Salah ne. Waqtu sirat, idan ga an takaita, littafin Ibn Salah ne. Yawan in an waƙe, yawanci Ibn Salah ne. Saboda haka shi yasa ya zamanto shi ne gaba ɗaya makoma gaba ɗaya. In ka ɗau Tadribin Rawi na Suyudi, aga sharhi ne na Takribun Nawawi na Imamun Nawawi. Shi ko Takribun Nawawi, Ibn Salah ya duba, shi ma ya fitar, sannan ya mulahazat ɗinsa. In ka ɗau Fathul Mughith, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan littattafai ne, shi ma sharhi ne na Ibn Salah.
Saboda ya yi sharhin waƙe ne na al-Iraqi, Alfiyatul Iraqi. To Alfiyatul Iraqi ko waƙe Ibn Salah. In ka ɗau Suyudi, Allah ya marhama, shi ma Alfiyatul Suyudi waƙewa ne na Ibn Salah. Saboda haka yawanci akan saki har wannan takaitattun wanda aka zo aka takaita su daga baya, irin su Baikuniya, irin su waɗannan abubuwan, duk gaba ɗaya Ibn Salah. Saboda haka daga nan ilimin sai ya zamanto ya ci gaba da faɗa. Wannan zamanin yana nan yana bai gushe ba, yana faɗaɗa bayan wato mustashriqun sun shigo cikin musulmi sun fara yin waɗansu abubuwa, sai wannan ilimin sai ya ƙara dawowa, ya ƙara zamantowa sabo kamar yadda yake da, kuma ya faɗaɗa ya yawaita. Shine aka samu irin su as-sunna wa makanatu fi tashri' al-islami na Mustafa Sibai, al-hadith wal muhaddithun na Abu Zahu, da irin waɗannan littattafan duk akan waɗannan ne, kuma har zuwa yau ɗin nan kullum fitowa suke, ba don komai ba saboda a kare musulunci daga ƙage-ƙagen waɗanda suke masa ƙage. To wannan shine abin da malam yake dan faɗa a taƙaice. Kathurat wa busibat wa ikhtusirat, waɗansu an takaita su ikhtisar. Fasalani ba'd al-ikhwani, ya ce sai waɗansu ƴan uwa suka tambaye ni, waɗansu ƴan uwa suka tambaye ni an ulakhisa lahumul muhimma min zalik, me zai sa a cikin ilimin mustalah ɗin nan da ya yawaita ya faɗaɗa ya waye, ya zamanto dan takaita musu abin da yake shine mafi muhimmanci a cikin wannan ilimin. Saboda haka roƙonsa aka yi, Ibn Hajar sai ya zamanto sai ya rubuta wannan littafin. Fa ajabtuhu ila su'ali, sai na amsa masa roƙonsa da yi. Me roƙonsa shine in wallafa wannan littafin, ni kuma sai na wallafa wannan littafin raja al-indiraj fi tilkal masalik, dan ni ma ina roƙo da fata da addu'a a wajen Allah, Allah ni ma ya sa ni cikin waɗanda suka yi rubutu a wannan ilimin. Burinsa kenan. Kuma kun san yawanci malamai da yawa za ga littattafan su yawa ba kawai sun zauna sun rubuta ba ne, ko waƙe ne ko zube. Haka mi dai rubuta Sulamul Wusul, zaka je yana cewa salani minhu man la budda li. Wanne ya tambaye shi, za ga tambaya yawanci ake sai su rubuta, kuma idan sun zo rubuta nan sai ga cewa sun rubuta. Idan ka ɗauko da a fiqihu ne ko hadisi ko tauhidi, za ga da yawa haka ne. In ka ɗau risala na Abu Zaid al-Qayrawani, ka ga risala ce, wannan ya roƙi da Allah ɗana ɗan rubuta mar wani abu ma da zai ɗan riƙe ya zamanto ɗan farko farko, shine aka rubuta masa risala da muke ta shan wahala a kai. An gani? To wannan shine abin da malam Allah ya marhama yake faɗa. To yanzu wannan da za mu zauna mu karanta ɗin nan a wannan yini a gurguje, wani ne ya tambaye shi kuma ya zauna kawai ya ɗan rubuta. To amma da ya rubuta, Ibn Hajar maimakon wancan tsarin da ake bi na Ibn Salah, irin zubin tsarin Ibn Salah, sai ya zo da tsarin kuma wani zubi daban wanda ya fi sauƙin riƙewa kuma an fi sauƙin ganewa, kuma sai ya zamanto ya dunkule abubuwa.